Bahaushe na cewa turnuƙu faɗan iblisai ne, wai yaro bai gani ba balle ya raba. Da alama mafiyoyin da ke cikin harƙallar man fetur sun ƙi sakarwa Aliko Dangote mara domin amfanin talakawa wajen samun sauƙin farashin litar mai.
Ai refinery ɗinsa illegal ne. Wani irin magana ne wannan? Wani irin rainin wayo ne? Yanzu ashe tun da Dangote ya fara ginin matatan man nan an san illegal ne, ba a ce da shi komai ba sai yanzu.
A yayin da talakawa ke shirya zanga-zanga mai cike da ƙalubale a sabon shafi sakamakon rashin goyon bayan wasu jigajigai a arewa, gwamnatin Najeriya ta ce akwai buƙatar al'ummar ƙasar su ƙara yi mata uzuri.
Lalle gwamnati ta yadda cewa akwai wannan matsatsi, amma kuma ga abin da muke yi na wato a samo maslaha.
Mu saurara mu ga me masu mulki za su yi, sai in masu mulkin nan ba su ɗauki shawarorin da muke ba su ba, in su kuma sai tunanin abin suke so su yi su yi.
Takaddama ta kunno kai tsakanin mabiya Kwankwasiya dangane da ƙudurin Sanata Kawu Sumaila kan ƙirƙiro jihar Tiga, wadda ke neman ci gaba da yamutsa hazo zuwa ga matakin hasashen taware ko kuma rabuwa dutse a hannun riga.
Ni abin da na fahimta kawai, da wasu mutane da suke son dawowa da gwamna Abba baya, ba sa son nasarar Abba. Ni ba zan shiga ƙungiya ba ne saboda bana ƙungiya ne. Siyasa nake yi tar, bana fakewa da ƙungiya.
Abin da kawai kasa fahimta ya gane shine, ko ana ziga shi, ita siyasa tana da uba, kamfani ce.
Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shine gwarzon majalisa ta 10, shine sanatan da ya zaɓi farin cikin al'ummar Najeriya akan farin cikin rayuwarsa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A kwanakin nan babban labarin da ya fi ɗaukar hankali cikin siyasar ƙasa shine takaddamar da ta kunno kai tsakanin gwamnatin tarayya da babban attajirin nan mafi shahara a kuɗi a nahiyar Afirka, Aliko Dangote, wanda lamarin ya fara janyo cece kuce har zuwa kan talakawa masu neman na kaiwa bakin salati a kulli yaumin, tunda dai an gano cewa a lokuta mabambanta idan giwaye biyu na faɗa, wai ciyawa ce take shan wahala. Hatta ita kanta wannan rigima da take wakana tsakanin Dangoten da gwamnatin tarayya, wasu na ganin cewa dan kawai miyagun da suke kewaye a fagen hada-hadar man fetur ɗin ba sa so talakan ƙasa ya samu sauƙi ne a harkar man fetur, shi yasa suke cin dunduniyar kafuwar ita kanta wannan matatar mai ta Aliko Dangote, wadda idan ba a manta ba, da kansa cikin wata tattaunawar baya-bayan nan ya fayyace cewa mafiyoyin da ke fagen harƙallar man fetur sun fi na da'irar miyagun ƙwayoyi illa da haɗari. Dalilin zafafar wannan rigima ne dai aka jiyo gwamnatin tarayya ta bakin kamfanin mai na ƙasa NNPC ƙarƙashin shugaban hukumar da ke kula da albarkatun man fetur ta Najeriya, wato NMDPRA, Faruk Ahmed, na gaya wa 'yan jarida cewa akwai rauni ko lam'a cikin ingancin man fetur ko gas ɗin da matatar Aliko Dangoten ke tacewa. Wai akwai sinadarin sulfu da ya wuce kima a cikin gas ɗin, ma'ana dai ingancinsa bai kai wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare ba. To amma cikin amsar da kamfanin matatar ta Aliko Dangote ta bayar a baya-bayan nan, ta ce wannan ikirari daga gwamnati ba gaskiya ba ne, domin wannan matsala an same ta ne a farkon shekarar fara aikin su, amma daga bisani sun daidaita sinadarin na sulfo wanda ke da alaka da tantance wari ko nauyin man da ake tacewa, wadda kuma har ila yau matatar ta ce tana ci gaba da tattaunawa da wasu ƙasashe irin su Angola da Libya domin samo ɗanyen mai, sakamakon ba sa samun sa a wadace daga nan Najeriya. Aliko Dangote cikin jawabinsa ga manema labarai ya ma ce abin da gwamnatin tarayya ke alakanta shi da shi na jari hujjanci a sha'anin kasuwanci, shi ma wannan wani abu ne irin na shifcin gizo, amma idan gwamnatin ta gaskata abin da take faɗi, shi a shirye yake ya sayar mata da matatar maka cokan wacce aka kafa ta da miliyoyin daloli, kimanin dala miliyan 20,000. Hatta filin da ake cewa an bawa shi Aliko Dangoten kyauta domin ya yi wannan matata, shi Dangoten ya ce sai da suka biya gwamnatin jihar Legas wasu miliyoyin daloli akan wannan fili, kuma dukkanin wasu ka'idoji sai da suka cika su kafin kawowa ga wannan mataki.
Shin wai ma me wannan rikici ke haskawa ne? Shin akwai wani ɓoyayyen sirri daga ilimin masana kan wannan fage na hada-hadar man fetur? Comrade Isa Tijjani, tsohon mukaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya ne NUPENG, kuma tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC zamanin Adams Oshiomhole, ya ce gaskiyar wannan lamari fa a bayyane take.
Ai wannan ba bakon abu ba ne. Ni da kai mun sha yin wannan magana, na sha gaya maka, ka faɗa a rediyo, na ce idan ba a tsaya an dage ba, wayannan mutanen ba za su bar Dangote ya taka rawar gani a harkar maganar man fetur nan ba. Mun san su, sun san mu. Abin damuwa ma shine kwanaki na fito nake cewa to yanzu Dangote bari mu fito mu yi abin da za a goyi bayansa a tabbatar da cewar ba su yi masa karan tsaye ba. Amma sai na ga kaman ba su da interest. To tunda ba su da interest, kaga taba sakwace ya ce ai dan ɗaya ni ka da gaisuwa, ai ba ni kashe wata ko. To saboda haka wannan sai dai a sa ido a kalla. Amma gwamnati kam, gwamnati ai a cikin gwamnatin suke su masu wannan tsiyar. Kana ganin ɗaya daga cikin executive directors ɗin ya fito ya gaya maka cewa wai Dangote ai NNPC refinery ɗinsa illegal ne. Wani irin magana ne wannan? Wani irin rainin wayo ne? Yanzu ashe tun da Dangote ya fara ginin matatan man nan an san illegal ne, ba a ce da shi komai ba sai yanzu. Wannan rainin, wannan iya shege ne ma wallahi tallahi. Saboda haka ya dage dan ya ce a'a wani ya fito ya saya, a'a gwamnati ta fito ta saya, ba za su saya ba, asara za su ja shi yayi. Kamata ya fito shi ma ya ɗaura bel ɗinsa a yi wanda za a yi ta Bafulatani ko ta ware ko ta warware. Babu wani zancen abin nan banda shegantaka tsantsa game da suna bala'in jin sha'anin Dangote ɗin a jikinsu. Sun san cewar idan refinery ɗin ta tashi aka fara mai, to kafa ƙarya ta ƙare gaba ɗaya, zai wargaza wannan shegantakar da ake yi a Najeriya. Hatta ita gwamnatin, abin da yasa gwamnatin ba ta sa baki, ta san ita kanta za a jefa ta cikin rikici saboda ƙarerayin da ake yi da sunan wai a'a tallafi da me, duk gaba ɗaya Dangote zai shafe saboda farashin zai crashing, zai wargaje rayuwar mutane. Suna son su taɓa rayuwar mutane ta wannan magana harkar man. In za a iya a fito a tsaya a yaƙa, shine kawai magana.
Comrade Isa Tijjani kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. Bisa dukkanin alamu dai maganar bata wuce rikicin buƙata ba tsakanin waɗanda suke jin cewa ɓangaren ci gaba da shigo da tataccen man fetur ɗin shine mabubbugar arzikinsu da kuma shi Aliko Dangote wanda ya zo ya yi sabuwar matata, kuma ake ganin idan ta fara aiki za ta kassara kasuwancin duk wani mai shigo da tataccen mai cikin wannan ƙasa. Da haka ne wasu ke ganin bisa la'akari da yadda siyasar tattalin arzikin ta fara gilmawa a tsakani, da wahala a samu yiwuwar sassauci kan batun man fetur a wannan ƙasa tamu, duk kuwa da cewa Allah ya huwace wa Najeriya arzikin ɗanyen man narke a ƙarƙashin ƙasa. Kamar yadda aka sani, wasu daga cikin 'yan ƙasa da dama suna alakanta wahalhalun da suke ciki na rayuwar yau da kullum da matakin da sabon shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗauka da saba layar rantsuwa, wato dai janye tallafin man fetur ɗin, wanda a lafazinsa ya ce zamanin ci gaba da tallafin man fetur ya wuce. Wasu ke ganin cewa wannan shine ɗan ba ta ta'azzarar matsalolinsu idan ka cire wacce suka ɗanɗana a zamanin gwamnatin mai gaskiya. Wannan dalili ya sanya a kwanakin nan ƙungiyoyin matasa da dama ke ta shirin yin zanga-zanga a faɗin ƙasar daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa domin nuna wa duniya cewar sun fagaji da gafara sa ba su ga ko da ƙaho ba, wanda kuma sun samu marawar bayan ƙungiyoyi da dama a ciki da wajen Najeriya. Har ma a baya-bayan nan ƙungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam Amnesty International ta koka kan yadda ake kame waɗansu matasa da suka kirawo zanga-zangar, cewar lallai a gaggauta sakin su domin babu wani abu da suka yi wanda ya saba da dimokuraɗiyya. Sai dai kuma wasu daga cikin manyan ƙasa da suke bibiyar lamuran yau da kullum kuma muryar su ke amo a kunnuwan masu fafutuka da 'yan gwagwarmaya suna da saɓanin ra'ayi kan batun zanga-zangar da dalilin yin ta. Cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, wato shugaban rundunar adalci ta Najeriya, ya ce shi bai ma gamsu da wannan zanga-zangar da ake shiryawa ba, duk da kasancewar ya gamsu talakan ƙasar yana cikin matsala.
Da Bola Tinubu da Yusuf Bichi da Malam Nuhu Ribadu, idan da kan zai haɗu su san abin da suka yi wa al'umma, ƙazamai ɓarayi 'yan ƙungiyar asiri da suka yi irin ɓarnar da suka yi, suka sun afka musu, sun kwato duk abin da kowa ya isata. To da ko wannan ba za mu kai irin wannan matsalar da muke ciki ba, amma it is better late than never, gara a ce makara aka yi.
Kana ganin kenan yanzu watakila akwai magauta da za su iya saka gwamnatin a gaba?
Ai yanzu in gaya maka, ba su so a zauna lafiya a Najeriya ba saboda kansu ji kunyar duniya.
Yanzu ya kake kallon masu kiraye-kirayen cewa lallai a fito a yi zanga-zangar nan?
Ai wannan magana ce na cewa su suka san abin da ya fi damun su fiye da ni da ku da ban san ma, ni ban san wannan magana ba in da nake ji a ɗaiɗaikun bakin mutane irin irin tunda ni ba taɓa tuntuɓa ta ba. Ai mun yi zanga-zanga a baya, amma da ni ake tsarawa, amma wannan musamman me ake ci ba.
Abin da wasu ke cewa Wai zai wahala a ce a arewacin Najeriya za a irin wannan kiraye-kiraye ba tare da ku jagorori ba.
Shi za muke gani. A to wannan ai su suka san abin suke. Ai na gaya maka suna da magauta iri daban-daban, kuma an san ni wani irin mutum ne ni. Ina rigima ne da zalunci akan kowa ya kama kowa ne mutum. Duk wani wanda zan ce masu mulkin nan bai kai Muhammadu Buhari ba a gare ni, saboda irin fahimtarsa da ni da fahimta ta da shi ta irin mulkin da ya fara yi a can tun farko, kuma ina cikin mulkin ma da ni aka yi mulkin, tun da mu muka fara masa industrial policy mu bakwai a ƙarƙashin Chief Chris Ogunbanjo.
Al'umma da dama da in an sami irin wannan sukan kasa kunne ne su ji matsayar Alhaji Abdulkarim Ɗayyaba a matsayinka na jagorar rundunar adalci, wanda wannan matsaya taka takan zama babban abin da za su riga a matsayin dalili. Wannan kiraye-kiraye da ake a tafiyarka, baka da wani labari game da ita ko wani abu?
Wallahi san ban san wani mutum ɗaya da yake cikin wannan tsari na zanga-zanga ba, sai dai in je a rediyo ko in ji a bakin mutane da suka ji ko a social media ko wani abu da sauransu.
Wace shawara za ka
Ni da abin da ke cewa, kamar yadda Allah yake cewa, fasabir fasabir fasabir, asabir tayyib asabir tayyib, inna Allah ma'as sabiri. Mu saurara mu ga me masu mulki za su yi da ce in masu mulkin nan ba su ɗauki shawarorin da muke ba su ba, in su kuma sai tunanin abin suke so su yi su yi.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Matsalolin da ake kokawa da su dai, kamar yadda aka shaji a baya, ita kanta gwamnati ta gaskata cewa akwai su. Hatta ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris, cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da shi, ya gaya wa duniya cewa tabbas sun san da matsala, amma fa ba naɗe hannaye suka yi ba, gwamnati na iyaka ƙoƙarinta domin ganin al'umma sun samu sa'ida.
Lalle gwamnati ta yadda cewa akwai wannan matsatsi. Ita abinda ya bambanta gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatoci da yawa shine idan akwai matsala akan amsa a ce lalle akwai matsala a wuri kaza, amma kuma ga abin da muke yi na wato a samo maslaha. A yanzu magana da ake yi a harkan tsaro, idan ka sani abin da muke ciki, misali shekara ɗaya baya ko shekara 2 baya, ai kaga abin ba haka bane. Ba a kai ga an gama wato kawar da wannan al'amari ba. Da idan ka taso misali daga Abuja ka ce za ka je Kaduna ka wuce Kano, mutane har ɗarɗar suke yi, ba sa iya biyan titi. Kamar da nan kawai ka ɗauki mota ka bi hanyar Kaduna, sai ka ji kana tambaya yaya yau sun fito ko ba su fito ba. To yan nan kaga yanzu wannan duk babu. Yanzu mutum zai ɗauki motarsa daga Abuja ya tuƙa ya je Kaduna ya dawo lafiya lumi. Haka kuma wato mutanen da ke gonakai suna aikin noma misali, akwai wannan ƙalubale na tsaro, amma an tashi tukuru, jami'an tsaro sun tashi tukuru. Kullum mutanen nan, miyagun mutanen nan, ko dai a kama su ko kuma waɗanda kuma kwanan suka kare kuma a kawar da su, saboda mutane su samu su yi zaman lafiya. Saboda kowa ya sani idan ba a samu tsaro ba, to kaga harkar gona ai ba zai yiwu ba. To muna fatan kuma a haɗa ƙarfi da ƙarfe su mutanen ƙasa su ba gwamnati goyon baya domin a kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda haka a ƙara yin haƙuri, kiran da gwamnati ke yi kenan. Idan Allah ya da, a hankali a hankali za a kawo ƙarshen wannan al'amari.
Muhammad Idris kenan, ministan yaɗa labarai na tarayyar Najeriya. Al'amarin mulki da siyasa dai, kamar yadda masana ke faɗi, a kullum yana da rassa guda biyu na auna fahimta ga talakawa, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuwa dai gara jiya da yau. Ko da a matakin majalisar dokoki ta ƙasa, game da dambarwar da aka fara wadda ta danyo aka dakatar da Sanata Ali Ndume daga shugabancin mai tsawatarwa na wannan majalisa. Bangaren gidan siyasar Wazirin Adamawa Atiku Abubakar suna ganin cewa tsarin da shugabancin majalisar ke kai tun bayan kafuwar wannan gwamnati daman ya saba da salo na amsa amo na demokuraɗiyya. Ga dai Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, mai taimakawa Atiku Abubakar ɗin a harkokin yaɗa labarai.
Domin kundin tsarin mulki na wannan ƙasa, chapter ta 1 sashi na 4 na kundin tsarin mulki wannan ƙasa ya ba wa kowane ɓangaren gudanarwar wato wannan demokuraɗiyya ya zama cewa yana cin gashin kansa, musamman shi ɓangaren gudanarwa, zartarwa da kuma ɓangaren shari'a. Amma za ga cewa a halin da ake ciki yanzu a wannan ƙasa, musamman a wannan majalisa, lalacewar ta kai ba ma kamar ba, abu ne da yake a bayyane. Shi ɓangaren zartarwa shi yake gudanar da ko kuma yake juya dukkan wata akala ko kuma wata buƙata tasa daga wannan majalisa. Domin za a kalla cewa akwai basussuka da dama waɗanda ya kamata a ce ita majalisa ta bibiye su, amma Da yake ta amshin shata ce, ba ma ta sanin wasu abubuwa da ke gudana daga ɓangaren zartarwa, wanda shi ne ƙarfin da yake tabbatar da cewa dimokuraɗiyya na aikinta, domin idan aka ce babu ɓangaren majalisa, ya koma mulkin farar hula kenan. Amma batun da ya faru a kan shi Sanata Ali Ndume abu ne na Allah wade, wanda shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar burinsa kullum da amansa shine tabbatar da cewa wannan dimokuraɗiyya da muke raina a yanzu ta ƙara ƙarfi, kuma kowane lokaci ana bin dokoki da ƙa'idoji, domin shi cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne. Daga jin abin da ya faɗa, magana ce babu wanda ya yi ta wadda ta take doka. Ya yi kira ga gwamnati akan halin da al'ummar Najeriya suke ciki a yanzu na koma baya, musamman taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro, kan lalle lalle ta tashi tsaye domin ta yi wato abin da ya dace kafin ruwa, ko kuma ma ce ruwan ya riga ya cin mata, domin a halin da ake ciki a yanzu 'yan Najeriya ba dare ba rana kullum kuka suke game da dukkanin wasu tsare-tsare na wannan gwamnatin Bola Tinubu.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mai taimakawa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa kan harkokin yaɗa labarai. Wadda koda a matakin jihohi, kamar yadda aka sani, yana daga cikin abubuwan da ake kalubalantar gwamnatocin jihohin cewar ba sa sauko da saƙon gwamnatin tarayya zuwa ga talakawa, sai ko batun yadda wasu jihohin ke samun yawaitar dambu, wanda hakan zai sa dole ba zai ji mai nashe-nashe ba. Matsalan jihar Kano mai ƙananan hukumomi 44, lokacin da gwamnatin tarayya ta ce ta bawa kowace jiha tirela 2 ta shinkafa domin a raba wa talakawa masu tsananin buƙata. Kamar yadda aka baiwa jiha mai ƙananan hukumomi 44 tirela 2, haka za a bawa jihar da take da ƙananan hukumomi 8 kacal, wanda ko iya hakan masu tsinkaye na ganin ana shan mu basilla. Kuma dalilin kenan da yasa tun shekaru masu yawa baya aka samu masu hangen nesa kan makomar jihar Kano da al'ummar cikinta, waɗanda suke ta kiraye-kiraye a ƙaro sabuwar jiha. Akwai su a Gari, yankin Kano ta Arewa, sannan akwai su a Tiga, yankin Kano ta Kudu. Dukkaninsu suna fatan watan wata rana a ce sun zama jihohi masu cin gashin kansu kamar dai yadda aka yanta jihar Jigawa. Wannan labari shine ya kawo mu gabar da dambarwa ta barke tsakanin mabiya Kwankwasiya da ke goyon bayan tabbatuwar hakan da kuma waɗanda ke adawa da ƙirƙiro sabuwar jihar daga jihar Kano. Cewar a bar Kano a matsayin yadda take, sarkinta ɗaya tak, wai al'umma dunkulalliya. Kuma wannan lafazi dai, idan ba a manta ba, ya fito ne daga bakin mai bawa gwamna shawara kan harkokin siyasa, wato Honorable Sanusi Siraja Kwankwaso. Lamarin kuma zuwa yanzu ya fara yamutsa hazo da tayar da ƙura a da'irar siyasa tun makon jiya. A wannan mako sai muka buɗe shi da muhawara da ta ɓarke bayan samun martani daga sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wanda shine ya gabatar da ƙudurin wannan buƙata ta jama'arsa, kuma har ya haure karatun farko aka miƙa lamarin ga kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. A tattaunawar mu da shi, ya ce ƙalubalantar wannan manufa tasu shiri ne na gogawa Gwamna Abba baƙin jini ba gaira babu dalili, wanda kuma shi a ganin sa ai babu ma ruwan biri da gada.
Ni abin da na fahimta kawai, da wasu mutane da suke son dawowa da Gwamna Abba baya, ba sa son nasarar Abba.
A cikin gwamnati?
Kwarai da gaske, amma in ba haka ba, me zai kawo ka ce wai ko kana da matsayi a cikin wannan harkar kama yi maganar Tiga?
Amma distinguish, wani zai ce in ba su ga abin da ku tura kuke kira body language, in ba su ga kinaya ta gwamnan da yanayin hakan ba, anya sa je su yi wannan
Ni na tambayi mai girma gwamna da na ji, na ce, "Me damuwar ku akan wannan abu?" Wallahi ya ce mun ba shi da ruwa, in ma da wata gudunmuwa da ake nema, shi zai iya ba da gudunmuwarsa. Haka mataimakinsa ya yi justifying position ɗina, ya ce ya ji ni ina magana ta abin da ya janyo wasu suna nema, bai kamata a ce mu ba mu nema ba. Kaga kenan wannan abin, ai ka zo ka ce ma wai baka so a yi wannan jihar, to me kake so a yi? Me kake so ka cimma a cikin siyasa? Don haka ni ba zan shiga ƙungiya ba ne saboda bana ƙungiya ne, siyasa nake yi tar, bana fakewa da ƙungiya. Idan har mutum kaji ya zo yana cewa wannan abin, to ina ganin tunaninsa da dai abin da yake so. Ya kamata kuma a raba kawu da wannan maganar. Kawu zai iya bata maka, baka son kawu, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa akan kawu, ya rage ruwanka. Amma wannan maganar buƙatar mutane ce, bai kamata ka bata ta. Kuma ga mai bada shawara ta siyasa, a to ni zaka ce ban san siyasa ba? Certificate of return ɗina fa biyar na cin zaɓe biyar da ma additional, dan a majalisa an zaɓe ni deputy minority leader sau biyu. Saboda haka Me za ka gaya min a cikin harkar siyasa? Ƙarshe dai ka ce cin zaɓe. To na ci zaɓe, ba shine ƙarshen siyasa ba. Ƙarshe kuma ka ce faɗuwa zaɓe, ba wanda ba da ilimin sa. Ƙarshe ka ce an ƙwace ma zaɓe, to shi ma ina da ilimin sa. Ai talakan Kano ta Kudu yana ji na. Wannan ni fa Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ba ni aka yi wa ba, mutanen Kano ta Kudu aka yi attacking. Su ne ake cewa masu neman jihar Tigannan ba san me suke yi ba. Ni kuma na san sun san me suke yi, saboda haka su aka aikawa sako, saboda haka su zaka tambaya ba ni. Kuma ni baka san wani abu ba ma, ni dan kai attacking ina a cikin rediyo, ka gane ko me aka yi demokradiyya? Kuma iri na ma da na shigo na shiga siyasan nan, na yi adawa, na san adawa. Ni ba tafiya damuna ba dan ka zo ka soke ni, saboda masu sukan nan fa sun kasu kashi uku. Akwai kashi na farko wanda da gaske yi suke yi saboda ba su fahimta ba. In sun fahimta za su daina sukanka. A kashi na biyu akwai kuma waɗanda sun fahimta amma abin da ba sa so a ce wannan daga wajen ka yake. Kaji kashi na biyu? Kashi na uku sai jahilin murakkab la yadari kuma la ya alamu la yadari, wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, to sai ya shiga cikin irin wannan abin. To a cikin su zaka samu masu raunin hankali, a cikin su zaka samu masu bakin iyaye, a cikin su zaka samu yan finci a siyasa. Saboda haka duk irin wayannan abubuwa mutane idan sun zo suna magana zaka kalle su kar sai ka ajiye. Akwai nisfu rajulun, akwai laysa rajulun. Laysa rajulun dan ya zo yana magana bai kamata kai da kake da hankali ka tanka masa ba.
Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Sai dai kuma kamar yadda aka ji, tun bayan fitar waɗannan kalamai nasa ya fara shan cari da suka daga 'yan ƙungiya, wato dai 'yan Kwankwasiya kenan da suka ara suka yafa. Suna ganin cewa ƙungiyar ce ta yi wa Sanata Kawu rana lokacin da Gandujiya ta wofantar da shi. A da haka tunda ya fara fito na fito da tsarin, za su gwada masa ƙarfin ƙungiya idan shekarar zaɓe ta sake zagayowa. Cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Abdullahi Tanka Galadanci, wato guda kenan cikin hadiman gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a harkokin yada labarai, da yake ganin cewa Kawu Sumailan ma ya bar kari tun ran tubani.
Ita dai siyasa, ko ka ce kana da ubangida ko baka da ubangida, dole kana da ubangida. Idan baka yi ubangida a gidanka ba, zaka zama yaron gida a gidan wasu. Kawu Sumaila a tarihinsa na siyasa mutum ne mai ƙwazo, mai son ya nuna fice ta fuskar kowane al'amari. Yana da ilimi musamman na Arabiya da addini da tarbiyya, kuma mutum ne mai bin iyaye musamman na san nan nashi da shi haka. Amma ita siyasa ta fuskar siyasa, kamar misali ita Kwankwasiya, abin da Kawu ya kasa fahimta ya gane shine, ko ana zuga shi, ita siyasa tana da uba, kamfani ce. Kamfanin nan akwai mai shi, akwai chairman ɗinta, akwai CMD ɗinta, akwai komai nata. To abin da kawai kasa gane shine da yayi takarkaru da yawa ya ci, kuma yayi takarkaru da yawa ya faɗi. Faɗuwar ta zame masa rashin ubangida, shi yasa har Kawu ya faɗi. Amma daga sanda ya samu dama, guguwa ta biyo shi har ya samu abin da ya samu nan, ya samu santa, to ne masa fatan alheri. Amma batun ya ce wai bai da ubangida, bai sai ce wannan ba. Dalili shine kafin ya zo ya fice har ya kada Kabir Gaya, ai ubangidan ya bi, kuma sai da ya rasa na da ya ce ba wanda ya isa, amma san da ya zo nema bai nuna haka ba. Ni shawarta da Kawu Sumaila shine a siyasarsa da zai fito dodar ya nemi haɗaka ta al'umma, domin idan aka ce haɗaka shine idan kana neman state, Kawu alone bai sai samu state ba, bai da wannan ƙarfi a arewa shi akan kansa a ce ya sami yin ya kirkira ya ce wai shi agitating for state. Amma idan ya making din bill ɗin nan jointly, kuma ya kamar doron mage, ya dabara, ya wayo, ya biyayya, sai samu abin da yake so.
To amma misali, baka gani cewar watakila ba shi kaɗai yake wannan fafutukan neman
To koma dai ba shi kaɗai yake ba.
Tiga nan ba.
Wannan zantattuka da suke faruwa, idan aka ce jaki Allah ya tsine masa, dokar ka hau domin kai ma sai kai ma Allah ya tsine ma din. A tunani shine Kawu yaro ne da jini a jikin shi da fikira da san ya nuna ya sani, to da ya tsaya a hakan yayi lumfu-lumfu ya samu abin da ya samu. Amma Kano ta Kudu alone ba ta samu state ba.
Me yasa?
Saboda ba su da ƙarfin arziki ko tattalin arziki. In kana zancen noma, wanda ya san noma kanta noma a Najeriya, tunda ba wani modern mechanized farming muke ba, babu tabbaci ta ci da ƙasarsa ko shi yasa. In ba da nan yake da shi, sai yashi, sai korar jakai su ne za su kawo. Ai abin da ake nuna maka tsari na neman state, to dole sai an samu joint effort tsakanin shi Barau din da shi Rufai Sani Hanga.
Abdullahi Tanka Galadanci kenan, hadimin gwamna Abba a harkokin yada labarai. Amma a wajen wasu 'yan Kwankwasiyyar irin su Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, wannan abu da Sanata Kawun yayi zaɓi ne na farin cikin al'umma da hidimta musu akan zaɓin tasa rayuwar. A don haka Sanata Kawu ya zama gwarzon shekara cikin sanatocin da ke wakiltar al'umma a zauren dattijai.
Alhaji, shekaran mu 8 muna fama da ukuba a Najeriya. Duk sanatocin da muka zo muka ɗauka muka bawa dama, babu wanda yake iya sanya damuwar talaka a cikin ransa. Mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, shine gwarzon Majalisa ta 10 shine sanatan da ya zaɓi farin cikin al'ummar Najeriya akan farin cikin rayuwarsa. Babu yadda za a yi wata matsala ta zo mutumin nan, bawan Allah nan, ya tsaya tsayin daka akan hukuncin da aka fito ake wa talakan Najeriya, wanda yake damunsa, wanda yake jefa shi a cikin wahala. A ce yau Sanata Kawu shine gwarzon majalisar da ya fito yake fatali, yake yaƙi da abin da yake saka talakan Najeriya a cikin wahala. Wannan ta sa muka ce mu duk inda Kawu ya zo ya ce ga layin da za a fito a yi, babu wanda ya isa ya canja mana alƙibla. Mu muna tare da Kawu Sumaila.
Misali, kana so ka ce kenan Kawu Sumailan ya raba kafa tunda an ji wasu kalamai da ya fito ya fara yi musamman 'yan kwanakin nan?
Kawu Sumaila bai raba kafa ba. Kawu Sumaila yana cikin gwamnatin NNPP tsarin Kwankwasiya.
An ce duk tsarukan ko kuma manufofin da yake zuwa da shi a zauren majalisar dattawa ɗin nan manufa ce wadda take ƙoƙarin raba kan al'ummar jihar.
Idan mai ilimin addini yayi wata magana, ka san dole marasa ilimi a zo a birinkiɗa tunaninsu su rasa gane wannan mai ilimin me yake faɗa. Tunda naga Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila a cikin masallaci yana tafsirin Qur'ani, ka san ni dan siyasa Islamiyya ne. Wannan ta sa nake tabbatar maka da cewar mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shi al'ummar Najeriya suke tare da shi, domin duk wanda zai rigima da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya zo ya gaya mana tarihinsa, a wahalar da ɗan Najeriya ya zo ya faɗa ciki, wace gudunmuwa ya bayar a masifar da take damun ɗan Najeriya, wane ne wanda ya fito ya tsaya akan bukatun talaka. Wannan ta sa na gaya maka ba a taɓa mutane masu kirki da kaifin tunani irin 'yan Kano ta Kudu ba.
Injiniya Hussein Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, guda cikin hadiman Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da kuma dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman ma dai Aminu Yahaya Tudun Wada da ya sarrafa na'ura. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.